Honorable Yazid Muhammad, wanda ke zawarcin kujerar ɗan majalisar jiha, majalisar dokoki ta nan jihar Katsina, insha Allah. So kafin in zarce cikin bayani na sosai, zan so in ba da waɗanda muke tare da su dama don su gabatar da kawunan su. Zan fara daga hannun dama na.
Assalamu alaikum, ni sunana Alai Sani Abdullahi daga Shagari Locust.
Assalamu alaikum. A news sunana Honorable Ismail Badamasi Rafuka, ɗan takarar kansila a jam'iyyar PDP a da. Insha Allah.
Wai ada wanda aka kaɗa za ka.
Na ji dai koma dai ne.
Sunana Sulaiman da
Ai shi ba Usman da bai ci ko ya ci.
Allah ya raka dai, a ce sun janye mana raka dai, sun kwashe.
Sunana Suleiman Dauda Kurfi.
Assalamu alaikum. Sunana Honorable Yazid Muhammad wani Katsina.
Assalamu alaikum, sunana Kabir Abbas Maina Yarima Katsina, Unguwar Alƙalin Katsina.
Assalamu alaikum. Sunana Zaharatun Yusuf Gabo, shugaban matasa na masu sai da waya hannu na jihar Katsina, kuma PRO na ƙungiyar PDP Amana.
Wani zan yi magana. To, a'udhu billahi. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Katsina kuma gwamnan jihar Katsina a 2023 in Allah ya sa muna raye, Injiniya Dr. Muttaka Rabe Darma, a yau 'ya'yanka ne nan a gabanka, masu kishinka, masu goyon bayanka, kuma waɗanda suka yadda da irin ƙudurorinka da kuma ayyukan alkhairi waɗanda ka daɗe kana yi ma al'ummar jihar Katsina. A bisa wannan dalili, mun daɗe muna kare muradinka, muna kare mutuncinka, kuma muna biye da kai a dukkan al'amuranka na alkhairi da kake yi. A yau tura ce ta kai bango. Mun samu labarin za ka yi takarar gwamna a cikin jam'iyyar PDP. Daga bisani muka ji bayanai a midiya, muka ji kuma muka gani da idanuwan muka faɗa da bakinka irin illa da matsalolin da jam'iyyar PDP take ciki, da kuma irin yadda ta sanya kuɗin fom suka zarce hankali da tunani na duk wanda yake da hankali kuma yake tunani kuma yake da kishin talakawa da kuma sanya zo ya gina al'umma ba ya sace masa kuɗi ba. Ba lallai bane ya iya hidda kuɗin shi ya ce ya sai wancan fom ɗin. Idan mutum har zai iya hidda kuɗin shi ya sai wannan fom ɗin, to ya nuna cewa lallai shi yana da abin da yake so ya cimmawa a cikin wani gidan gwamnati. Kamar yadda ka sha faɗa kuma kake faɗi, aiki ne kake nema, domin shi gwamnan nan aiki ne, kuma mu talakawan nan, mu al'ummar jihar Katsina, mu ke ba da wannan aikin. To tunda ko har mu ne za mu ba da wannan aikin, to yana da kyau mu tsaya mu darje mu zaɓi wanda muke ganin in mun ɗora mu wannan aikin, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Waɗannan dalilan ya sanya muka zo gare ka a yau domin mu jaddada maka cewa daga cikinmu nan wuraren akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP, akwai kuma 'ya'yan jam'iyyar APC. Amma dukkanmu mun yanke shawarar cewa waɗancan jam'iyyun guda biyu duka ba mu gamsu da su ba. Ita jam'iyyar PDP azzaluma ce, kuma ba ta da adalci, sannan kuma ba ta burin ta yi ma 'ya'yanta adalci. Ita kuma jam'iyyar APC ta gaza. Duk abubuwan da alkawarin da ta yi ma mutane a cikin shekaru 7 da muke ciki yanzu, babu ɗaya wanda aka cika. Jiya a zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a Gwadal ta gwada cewa mutane sun gaji da APC, domin inda an bari an yi zaɓen nan tsakani da Allah, babu inda APC za ta iya cin zaɓe a jihar Katsina. Kaga ashe mutum ya yi tunanin komawa ko kuma ci gaba da zama a cikin jam'iyyar APC yana yaudarar kanshi. Waɗanda kuma suke cikin jam'iyyar PDP sun tabbatar da cewa PDP ba za ta yi ma ku 'ya'yanta adalci ba, domin ni yanzu ba ɗanta bane dan bani cikinta. Amma ku da kuke cikinta har yanzu, tunda ba mu ji inda kuka dosa ba, mun tabbatar da cewa har yanzu kai ɗan ɗan jam'iyyar PDP ne. Kaga kenan muna kyautata san cewa jam'iyyar PDP nan ba za ta yi maku adalci ba. To a wannan ne ya sanya muka yanke shawarar cewa dukkanmu za mu tattara mu koma wata jam'iyya wadda muke ganin ita ce mafita a gare mu ga al'ummar jihar Katsina. Amma in mun shiga ita wa'in jam'iyyar, meye makomanmu a cikinta?
Su wane ne mutanen za mu tasa a cikin ta a iya kaiwa ga nasara? In yau baka da jagoran da zai iya tsayawa takara a cikin wa'in jam'iyya ta matsayin gwamna, matakin gwamnan jihar Katsina, to komawa cikin ta shi kan shi yana nashi illolin. Domin kuwa ba wai shiga jam'iyyar kaɗai bane ba, a wane ne jagoranta, wane ne zai jagorance ku, wa za ku yi ma aiki, wa za ku taimaka ya kai ga nasara domin ya kawo canji na alkhairi da ake nema a cikin wannan jihar Katsina. To shi yasa muka zo gare ka domin mu miƙo ƙoƙon baranmu da ka amsa roƙonmu ka shiga cikin wa'in jam'iyya ka kuma yi takarar gwamna a cikinta. In har Allah Ubangiji ya sa ka amsa kiran al'ummar jihar Katsina, ka shiga cikin wa'in jam'iyyar da muke kallon cewa bi iznillahi ta'ala za ta yi nasara a wannan zaɓukan da muke tunkara na 2023. Insha Allahu rabbi, mu a shirye muke, dama tare muke da kai kuma muna biye da kai, kuma za mu ci gaba da bin ka 100% sai inda ƙarfinmu ya ƙare da duk abin da Allah ya hore mu. Dukkaninmu nan wuraren bakin gwargwado mun yi ilimi na addinin Musulunci, mun yi na zamani. Wasu mu nan duka graduate ne, wasu mu sun yi diploma, wasu mu sun yi NCE, wasu mu suna aiki, wasu mu kasuwanci suke yi. Cikin mu ma har da ɗan takara wanda yake sha'awar ya jarraba takarar majalisa ta House of Assembly a cikin ita waccan jam'iyya din. Amma ba wai takarar bace ba muhimmanci mu a gare mu, kai ne mutum mai muhimmanci a gare mu. Idan babu kai a cikin ita waccan jam'iyya, to wa za mu bi? Babu wani mutum wanda za mu bi. Wannan su ne makasudin da ya sa muka zo gare ka a yau, mu jaddada maka goyon bayan mu a gare ka, mu kuma miƙo ƙoƙon baran mu. Domin abin da ya sanya baka ga mun cika wurin nan ba da mutanen mu, saboda azumi ake. Duk wanda ka tattaro yanzu, wani na yana ƙoƙarin ma zai nemi kankara ya jika makogwaron shi. To da zaran ka ce a taho wurin taro yau, wani zai kalli shi ka ɗora ma kanka wata ɗawainiya da sauran. Sai muka ce kowa ya zauna mu yi wakilci, mu zo gare ka, mu miƙo ƙoƙon baran mu, mu yi kira a gare ka domin ka amsa wannan kira. Domin mun ji waiwai wasu na cewa ka ce ba ka koma, kana nan cikin jam'iyyar ka ta PDP. Wasu kuma suna cewa to ka ce dai kana tattaunawa. To mun dai zo mu ji da kunnuwanmu, kuma mu ji daga gare ka. In Allah Ubangiji ya ba mu nasara, ka amsa kira, kai ta daga cikin waɗin jam'iyya, ka shigo cikin wannan jam'iyya wadda muke kallon da yadda Allah za ta yi nasara. Da yawa in nazo ina wani magana sai ce a dan mahaifina yana cikin ta. Sai masa a'a, ba haka bane ba, saboda ai mahaifina PDP yake, ni kuma APC na yi. Kusan shekarun nan da aka yi tun 2019 na koma APC, shi kuma yana PDP, kuma bai hana ni ba, kuma bai ce man ka in yi ba, saboda ya fahimci cewa natsuwata da hankalina, tunda ina da mata, ina da iyali, na ya ilimi, ina da abin yi, ya tabbatar da cewa ni zan iya neman makaina hanya mai bullewa, tunda ya san ni ba mutumin banza bane. Don haka shi sa ya bani in yi ra'ayina, shi ma ya nashi. Ba ni sukar ra'ayin shi, ba ya sukar ra'ayina, amma muna shawarwari a matsayin ɗa da uba. To yau tunda ya shiga wa'in jam'iyya, kuma na auna na hango cewa ita ce mahita, amma mahitar ta shi ai ba ɗan takara bane ba. Wanda zai iya takara a cikinta ya kawo mata ci gaba ya inganta ta shine Injiniya Dr. Muttaka Rabe Darma. Wajibinmu ne mu zo gare ka mu miƙo wannan ƙoƙon bara, muna roƙon ranka yaɗe za ka amsa wannan kira namu. Wallahi ba kiran mu bane ba mu kaɗai, wallahi kiran jihar Katsina ne.
Wakilci ne.
To alhamdulillah. Mu
Ai yanzu ya za a zo na magana NPP?
Saboda an san na san ka.
Za a magana NPP ne ma na za a yi ba ko wurin dan PDP.
Da aka ce ga sakatare na NNPP. Ga shekaran jiya mun samu ciyaman na Katsina Local Government na ita wannan jam'iyya ta NNPP, Alhaji Babangida PA. Mun gaya mashi ƙudurinmu na son mu shiga cikin wannan jam'iyya ta NNPP, kuma ya tabbatar mana da cewa a gobe da misalin ƙarfe 11 na safe a ofishinsu da ke can kan hanyar Kano ne go, za mu zauna da su da mu tattauna domin su ji dalilanmu da kuma bukatunmu na son mu shiga cikin wannan jam'iyya. To mu kuma kamar yadda muka kasance 'ya'ya a gurinka kuma waɗanda suke biyayya a gare ka, shi ya sanya muka zo mu sanar da kai cewa mu dai za mu shiga jam'iyyar NNPP, amma muna fata mu shige ta tare da kai, domin muna kallon cewa yau idan aka ce Injiniya Muttaka Rabe Darma zai amsi tiket ɗin takarar gwamna a cikin jam'iyyar NNPP, ko shakka babu, ko shakka babu, da yadda Allah za ka yi nasara a zaɓen 2023. Kuma muka yi analysis, Mu ɗauka cewa PDP za ta ba Majigiri ticket, mu ɗauka APC za ta ba wani ko Mustapha Ino ko makamancin, wa ya kai su cikin ka? Dukkan su wa ya kai ka? Wa ya kai cancanta ka? Wa ke da integrity ɗinka? Wa ke da capacity ɗinka? Babu wani mutum yanzu a jihar Katsina, wallahi tallahi, da talaka zai iya dangwala mu ƙuri'a shi kamar kai. Wallahi kai ne wanda baka da tabo, kai ne wanda duk tsiyan mutum bai ce ma ɓarawo, kai ne duk irin rashin adalcin mutum bai ce ma kana da bambancin addini, saboda akwai wanda in ka zauna da shi bai ce ma dan Izala, bai ce ma dan ɗariƙa. Ai mun san sadda ka kawo motoci ka raba ma Izala, ka raba ma ɗariƙa a cikin wannan jiha ta. Mun san irin ayyukan alkhairin da kai. Kai ne kake ɗauko dukiyarka ka zo da ita nan wurin, ka gina wannan katafaren wurin, ka ɗauko al'ummar jihar Katsina waɗanda ba su da galihu ka mai da su masu galihu. Mutum nawa yanzu ya karatu nan wurin? Mutum nawa aka koya ma sana'a nan wurin? So mu mun tabbatar da cewa Injiniya Dr. Muttaka Rabe Darma marabashi da gwamnan jihar Katsina, sai dai in ya ki yadda ya amsa kiran al'ummar jihar Katsina. Don haka a gurguje, kada in ɓata lokaci, domin an ce ni surutu gare ni, to bari dan shiru ya takaita al'amarin. Allah ta'ala ya saka amsa wannan kira namu. Assalamu alaikum.
Ceci jihar Katsina, saboda Katsina wallahi ba dan takarar gwamna. Wallahi mai gida, mun ji ra'ayin jama'a, mun bar garuruwa unguwa unguwa, mun ji ra'ayin jama'a, sannan muka yanke hukunci muka ta wajenka. Mu yan gwagwarmaya ne naka 100%, ba dan ka sani ba ko baka sani ba, yi muke yi. To don haka muna roƙon ka arziki, ka to ka ceci Katsina, ka ƙyale PDP. Mai gida, Katsina ita ce gaban ka, ita ce ciwon ka. Saboda wasu dalili guda biyu da ne wannan magana, mai gida, mun yi mutum da kai nan ciki, ka ce Kwankwaso na burge ka saboda wani dalili. Misali, kana so Katsina a irin wannan abin wanda yake hidda mutane da kanshi yana hidda su karatu. Ka ce Yakubu Lado, mai gida, ya ce 'yan Katsina tsaki ne, bai kishin Katsina. To mai gida, kaga kai da ke kishin Katsina ba kishin PDP ba, ya kamata ka ƙyale in jam'iyyar. Mai gida, ka taho mu tayo in jam'iyyar, mu tusa ka gaba, mu ci gaba da addu'a. Dan wallahi mai gida, hira in baka yi, mun san Allah ke yi, amma in dai kai da alfarma Allah Muhammadu, mai gida, he mun ta yi sai an yi addu'a. Mutane ke yi, talakawan gari, ba dare ba rana, sadaka suke yi, suna neman ceto, suna saka addu'a, suna roƙonka. Dan mai gida, nan muna da yawa, selection aka yi. Alhaji Muhammad shi ya hana a zo da yawa naka, ya ce mai selecting din mutane a taho. To dan Allah muna roƙonka arziki, mai gida, ka to ka je ceci jihar Katsina, dan muna cikin matsatsi da takura. Mai gida, rashin ilimi ya yawa, tarbiyya ta lalace, tsadar abu ya lalace, rashin tsaro ya lalace, mai gida. To don haka mun diba mun ga ba mai iya ceton garin nan in ba kai ba, in ba kai ba, saboda an san mutum ne kai mai ilimi, mai haƙuri, mai adalci, wanda ba ɓarawo ba. Jiha ke gaban ka, ba wani mutum bai ba. An san kowa ya kai, an san gidanku, an san ko me cikin Katsina. Da ku ne Katsina, ku ka haddasa Katsina in magana kasuwanci ne. To don haka mai gida, ka taimaka ka to ka ceci jihar nan.
Da inda zai kamata su je a yi ƙoƙarin mutane su amfana. Kamar yadda kuka ce, ni wallahi tallahi, wallahi tallahi, Allah ya sani har a cikin zuciyata ba so nake in gwamna don in mulki ba. Ni kawai jagorancin al'umma nake so in yi ta hita daga cikin kanguna waɗanda suke ciki. Kuma I'm telling you, ba na jin wani ko dole ko sai kai gwamna ko wani abu. Ni ya ka tunanina, na san in yau ban yi gwamna ba, to mutanen Katsina ne kawai Allah bai tashi ceto su daga wani wuri ba. Wallahi, wallahi, I believe su ne suka asara, not me. So har yanzu ina consulting, kamar yadda shi Sani ya sani, muna tare da shi kuma ana ta yin abubuwan. Abubuwan ne suna da yawa. Wani dole yanzu na dawo daga Abuja wurin consultations da sauransu, da Kaduna da wurare daban-daban. Nan dan Katsina zan, saboda siyasa ba mutum ɗaya ke yin ta ba, mutane ke yin su da yawa. So yanzu ga mun zan gama final go na wannan abu. Insha Allah, before the end of this week we will know what is happening, insha Allah. Allah ya taimaka mu, Allah ya taimaka. Na gode.
Allah saka da alheri.